Da zuwa Madubin Malam TV. Ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin sirrika da zarar mun ɗora.
Fassarar mafarki.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم والتابعين والتابعي بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Malamai na cikin wannan gida da shehinai da sharifai da ‘yan uwana almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka ji tun a farkon bayani na wannan fassara ta mafarki, insha Allahu ta'ala za mu ci gaba a kan inda muka tsaya. Mun kawo kashi na farko, yanzu za mu kawo kashi na biyu insha Allahu ta'ala. ‘Yan uwa masu albarka, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel tamu ta Madubin Malam TV mai albarka, ku taimaka ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku zaɓi all. Ta haka ne duk lokacin da muka saki wani darasi a wannan channel ta mai albarka za ku same shi insha Allahu ta'ala. Yau fassararmu tana ɗauke ne da ɓangaren fassarar mafarkin kaga ka faɗa ruwa. Duk wanda ya mafarki ya ga ya faɗa ruwa, ko gashi a cikin ruwa, ruwan mai zurfi kuma bai kai ƙarshen ruwan ba. Ma'ana ruwan yana da yawa sosai, yana da zurfi. Ya shiga cikin ruwan amma kuma bai kai ƙarshen ruwan ba, ma'ana bai je can ƙasan ruwan ba. To, malamai da yawa sun ce duk wanda ya yi mafarki ya ga haka, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba shi dukiya ne mai ɗumbin yawa sosai. Baya da haka kuma, Allah Tabaraka wa ta'ala idan har bai ba shi dukiyar ba, to zai yi tarayya ne da wasu ko da wani babban mutum wanda yake da tarin dukiya, ma'ana ya zauna a ƙarƙashinsa in Allah Tabaraka wa ta'ala ya so yarda. To gabaki ɗaya a nan muka kawo ƙarshen wannan fassara. Ga waɗanda ba su gama fahimta ba ko ba su gama ganewa ba ko kuma ana da tambaya, a iya yi mana magana ta WhatsApp ko kuma a kira mu domin neman ƙarin bayani. Na gode, ni ne naku Muhammad Haruna Muhammad, shugaban channel ɗin Gidan Tasarrafi TV da Gidan Mai Tasarrafi TV da Madubin Malam TV. Ina godiya sosai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.